Muna so Allah ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai masu tausayi, ba waɗanda za su ci amanar mu ba, ba waɗanda za su warwashe kuɗin mu ba, ba waɗanda za su ɗare mulki su kyamace mu ba. Shugabanni na ƙwarai waɗanda za su kawo gyara a wannan ƙasa, a samu canji a wannan ƙasa, a samu kwanciyar hankali a wannan ƙasa, a samu natsuwa a wannan ƙasa, a samu wadata a wannan ƙasa, a samu arziki a wannan ƙasa, a samu, a samu, a samu, a samu. Wallahi muna son taimakon Allah, mu riƙe istighfari. Istighfari shine maganin da ke iya warkar da kowace cuta. Malamai suka ce istighfari yana da matsayi, yana da girma ƙwarai da gaske, yana da amfani ga ɗan adam a duniya, yana da amfani ga ɗan adam a lahira. Ya za ka gane wannan? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ɗan gatan Allah, wanda Allah ya fi so fiye da kowa, idan kana karanta Alƙur'ani mai girma za ka ga shi ma manzon Allah, Allah yana umartarsa da yin istighfari. Allah madaukin sarki ya ce: fa'lam.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Je ka suratul Nisa: inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما.
Ka zo.
واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما.
To dawo ƙasa: idza jaa nasrullahi wal fath.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره.
Why?
إنه كان توابا.
Waɗannan ayoyin da Allah ya karanta mana suna karantar da kai darajar istighfari da matsayinsa. Aya ta farko a suratul Muhammad, Allah ya ce: ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa'lam annahu la ilaha illallah. Ba fara umurtar manzon Allah da aiki ba, sai aka fara umurtar sa da neman ilimi. Ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi ƙoƙari ka san, ka nemi sanin ma'anar la ilaha illallah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine abin da Allah yake so ka fara sani. Kalmar shahada ta sha wahala a ƙasar mu kamin a gane ma'anarta. La ilaha illallah, ba sarki sai Allah. Kai ya kake a Gombe akwai sarki ko babu? A Bauchi, a Sokoto, a Boko. To shi ba kalmar shahada ka fassara ba. A'a, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka sani cewa babu abun bautawa bisa cancanta sai Allah madaukakin sarki. Daga kalmar shahada, abu na biyu sai Allah ce: wastaghfir li dhanbik, ka nemi gafarar zunubanka ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Walil mu'minin, sannan ka nema wa masu imani gafarar zunubansu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi istighfari a madadin kansa, yakan istighfari a madadin mu al'umma har zuwa ranar tashin alkiyama. A watan aya Allah ya ce: inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Lalle mu mun saukar maka da wannan littafi da gaskiya, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin kai hukunci tsakanin mutane da abin da Allah madaukin sarki ya nuna maka.
Sorry.
Sai Allah ya ce: wala takun lil kha'inina khasima. A abin da Allah madaukin sarki ya sauka maka shi ne nan, ka yi hukunci da shi, kar ka yadda ka zama lauya mai ba da kariya ga waɗanda suka haici kansu. Kai ba lauyan azzalumai ba ne, kai ba lauyan mahayinta ba ne, kai ba lauyan maciya amana ba ne. Kada ka ba su kariya, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da ƙarshe sai Allah ce: wastaghfirillah, Ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka nemi gafarar Allah madaukin sarki. Allahumma ghafir lana warhamna. Ya Allah, ka gafarta mana sannan ka rahamshe mu. A wacce sura da Allah ya karanta mana, Allah yana magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa lokacin da ka isar da sako, duniya ta karɓi musulunci, musulunci ya buɗe ƙasashen duniya, ya shiga kowane lungu da sako. Allah, muna maka godiya. Haka sunnar Manzon Allah yanzu ta cika duniya. Yanzu bid'a ta zama ƙauyenci. In ka ga ɗan bid'a ka kalla da kyau, za ka ga ba ƙauye ne. Wanda ya waye baya yin bid'a. Da ya ga matashi haka ɗan saurayi ɗan kwas-kwas kamar wanda yana bid'a, yana da wahala ƙwarai da gaske. Bid'a ta cika ƙasa. Sarakuna da aka raba ana yaudarar su, yanzu gaba ɗaya sun gane sunna. Mafi yawan sarakuna yanzu, wallahi kaje kana magana, mai martaba sarki, kana so sarauta ka ta tabbata, to a samu rago mai shekara 7, mai burɗaɗɗun ƙahoni, mai baƙaƙen ƙafafu da baƙar bindi da baƙar jela, abin ne a bakin gari. Wallahi kawai za sai sa dogara su baka kashi kafin ka tashi. Yan boko da ake yaudara su da dama sun gane. Yan siyasa da ake wasan kura da su, akwai daƙiƙai da hanyar ba su gane ba, amma da dama sun gane, sun fahimci sunna, ba kulumboto ba ne. Idan ka ga wannan ya faru, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, to ga abin da za ka riƙe. Mutane suna ta shiga musulunci ta ko'ina, to kai abin da za ka riƙe a wani lokaci shine fasabbih bihamdi rabbi, kai ta tasbihi tare da godiya ga Ubangijinka, kai ta neman kuma gafararsa, shine wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Lalle shi Allah mai yawan karɓar tuba ne. Kenan Allah yana umurta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wata istighfari. Wannan shi zai nuna maka daraja da girman istighfari. Matsayin istighfari na biyu, malamai suka ce masu takawa, darajar takawa ita ce daraja ta kololuwa. To ba a samun darajar takawa sai an hada da istighfari. Me yasa na ce darajar takawa ita ce daraja ta kololuwa? Saboda duk abin da kake so ka samu a wajen Allah a duniya ko a lahira, to ka zama mai takawa. Idan babba kake so ka zama a duniya, Qur'ani ya ce inna akramakum
إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Idan a lahira kake so ka zama sama da kowa, wallazina taqaw.
والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة.
Idan kana so Allah ya tsare ka daga sharrin shedan, riƙe takawa.
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
Idan kana neman tsari daga wutar jahannama ranar tsallaka sirati baka fada ba, riƙe takawa. Wa in minkum illa wariduha.
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا.
In ba ka san shiga wutar jahannama, riƙe takawa. Fa anzartukum nara.
فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى.
Wa zai tsira?
وسيجنبها الأتقى.
Idan aljanna kake so, riƙe takawa. Innal muttaqina.
إن المتقين في ظلال وعيون.
Innal muttaqina.
إن المتقين في جنات وعيون.
Innal muttaqina.
إن المتقين في جنات ونعيم.
Innal muttaqina.
إن للمتقين مفازا.
Innal muttaqina. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar.
إن المتقين في جنات ونهر.
Fi maq'adi sidqin.
في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Inna lil muttaqina.
إن للمتقين مفازا. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم.
Inna lil muttaqina.
إن للمتقين.
Ta mana masu takawa ina za su je? Aljanna za su wuce. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Allah ka sanya mu cikin masu takawa. To darajar takawa ba a samun ta sai an hada da istighfari. Ya za ka gane wannan? Allah raba jaka sota al Imran. Allah ce kula wa nabiyu.
قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
To su wane ne masu takawa?
الذين
Sai ka kawo.
والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Ta zarce.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Bayan Allah ya ambaci abin da yake ɗaukar hankalin mutanen duniya na dukiya da mata da yaya da abubuwan hawa, sai Allah madaukakin sarki ce ko ga musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aw nabiyukum bi khairin min zalikum, in ba ku labarin abin da yafi alkhairi fiye da abubuwan sha'awa na duniya. Kama an ce ya Allah ka ba mu labari. Sai Allah ce to lillazina taqaw, ga masu taqawa, jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Allah ya ce na tanada musu aljannatayya waɗanda ƙoramai ke gudana a ƙarƙashin su. Idan suka shiga kuma khalidina fiha, za su dawwama a ciki. Wa azwajun, a aljannan nan mun ba su wasu irin mataye ba irin matan duniya ba. Wa azwajun, da wasu irin mataye, wasu irin mataye ne mutahhara, masu tsarki. Azwajun mutahhara, matan aljanna kenan. Su tsarkakakku ne, ba sa haila, tsarkakakku ne, ba sa jinin biki, tsarkakakku ne, ba sa ɗaukar ciki, tsarkakakku ne, ba sa face majina, tsarkakakku ne, ba sa tofar da yawo, tsarkakakku ne, ba sa yaji, tsarkakakku ne, ba sa hararan miji, tsarkakakku ne, ba sa yin miji da kuwa, tsarkakakku ne, ba sa ba sa ba sa ba sa ba sa ba sa. Matan aljanna ne tsabar kyanta, idan mijinta ya kwalliya baya duba madubi, fuska ta yake dubawa. Idan ya kalli fuskar zai ga kansa a jikin fuskar, ya gyara hularsa ta ce masa bin salam. Ni na san matanka ba kai saka kalli fuskar ka a fuskar sa ba. In ƙarya nake kuma a je a gwada, ko kusa da ƙwallon tarki ta tsaya ba za ka ga fuskar ka ba.
Ana tambaya.
Ruwan teku yana da gishiri baya shawuwa. Da mata aljanna za ta tofe yawun bakinta a ciki, don tsabar gardin yawun bakinta za a samu neutralization reaction, ruwan ya koma garari a garwa a ɗura a roba. Mata aljanna ke. Mata aljanna don tsabar kyawunta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ya kalle ta yadda jini ke zagayawa a jikinta, blood circulatory system nata za ka riƙa gani daga wajen, za ka ga yadda jini ke zagayawa a jikinta. Da za a kawo mata aljanna a nan duniya ta yi murmushi, hasken rana zai bishi. Ba ta da aiki ba da nuna wa miji soyayya da rera masa waƙar bege da ƙauna da soyayya. Manzo Allah ta dan tsabar zaƙin muryarta, da a nan duniya ne za ka mutu saboda daɗin murya. Yanzu da mata aljanna za ta shigo wurin nan ta kalli alarama ta ce ah alarama, sai ya mutu, sai a tashi da wani alarama saboda kawai tsabar zaƙin muryarsa. Kai Annabi Muhammad, ku je ku karanta Hadil Arwah na Allama Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, duk wani maganganu za ku same su a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala nasifuha ala ra'siha khairun min ad-dunya wa ma fiha. Dan kwalin da mata aljanna ke daurawa Gyale da mata aljanna ke ɗorawa a kanta, da za a kawo shi duniya a sai da dukiyar duniya gaba ɗaya, ba za ta iya biyan kuɗin gyalen mata aljanna ba. Ba dukiyar Ukur da Jos ba, ba ta Najeriya ba, ba ta Amerika da Rasha ba, ba ta Faransa da Germany ba, ba ta Saudiya da Kuwait da Qatar ba, duk dukiyar duniya in an tara ta wuri ɗaya ba ta iya sayan gyalen mata aljanna. Da Allah, gyale ina ake dora gyale? Ba kwa samu ba. Akai ko? To da gyalen da kan wanne fi tsada? Tsakanin ku da Allah. To idan dukiyar duniya ba za ta iya sayan gyalen ba, za ta iya sayan kan? To mu ƙara wa ƙasa ƙasa, za ta iya sayan wuyan? To mu ƙara ƙasa ƙasa, za ta iya sayan kafaɗar? To mu ƙara. Kai, ku ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah ya tanada masu takawa azwajun mutahhara, tsarkakan mata a lahira. To akwai abin da ya fi matan daraja, shine wa ridwanun min Allah, da kuma wata yadda daga wajen Allah. Allah zai ce wa 'yan aljanna, na yadda da ku, daga yau ba zan ƙara fushi da ku ba har abada. Akwai abin da ya kai wannan daɗi? Ba abin da ya kai wannan daɗi. Kamar an tambayi Allah, ya Allah, su wane ne masu takawa ɗin nan waɗanda za a ba wannan aljanna? Sai ya ce alladhina yaquluna, su ne waɗanda suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, innana, lalle mu, amanna, mun imani, faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa qina azaban nar, ka tsare mu daga azabar wuta. Siffar su ta farko bayan imani shine istighfari. Sai Allah ya ce as-sabirina, da masu haƙuri, wasadiqina, da masu gaskiya, wal qanitina, da masu tawali'u, wal munfiqina, da masu ciyar da dukiyarsu saboda Allah. Sai Allah ce wal mustaghfirina bil ashar, da masu yin istighfari a lokacin asuba, in ji Allah. Bayan imani, siffa da aka fara ta istighfari, sannan da wata siffa aka cika ta? Daga istighfari aka cika. Lalle istighfari babban magana ce. Kai, ku saurara ku ci, duk abin da kuke nema yana cikin istighfari. Wani ya gama yana ta tambayar ɗaya daga cikin magabata, muna da matsala. Ya ce, me matsalar ku? Ya ce talauci ya samu a gaba. Ya ce ku ta istighfari za ku samu kuɗi. Wani ya ce to mu matsalar mu shine ba a samun ruwan sama, amfanin gona na bushewa. Ce ku ta istighfari, Allah zai ba ku ruwa. Wani ya ce mu kuma damuna ce ta kike albarka, bishiya da shuke-shuke sun tsumbure. Ya ce ku ta istighfari, shuka za ta miƙe. Wani ya ce abubuwa ne matsalar mu ba, rafukan mu da ruwa ya janye, saboda haka hada-hada da sufuri na kogi ya gagara, su ya gagara, ina za mu sa kanmu? Ya ce ku je ku ta istighfari, wannan ma duk za a fashi, ruwa zai dawo, kogi zai cika da ruwa. Wani ya ce mu ba shi ne matsalar mu ba, matan mu ba sa yawan haihuwa. Ya ce ku ta istighfari, Allah zai ba ku yaya. Wani ya zo ce mu kuma yaya maza muke so Allah ya ba mu, ku ta istighfari, Allah zai ba ku. Wani ya ce kai dakata, ko ni sai ka ce istighfari, ko ni sai ka ce istighfari, abu ɗaya, komi da ruwanka. Ya ce ƙwarai, istighfari kenan, komi da ruwanka. Me hujja ka akara makalla? Ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Me zai musu yi?
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Bayan haka.
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Allahu akbar. Allah ya ce tashi Annabi Nuhu alaihi salam yana fara al'ummarsa. Annabi Nuhu ya ce fa qultu, sai nace da su, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, innahu kana gafara, lalle shi Allah mai yawan gafara ne, siga mubalaga. Ya Nuh, me za mu samu in mun yi istighfari? Yace yursilis samaa alaikum midrara, Allah zai saki sama akan ku ta kwararo muku ruwa, kuma ruwa mai albarka. Ashe duk inda aka rasa ruwan sama, me za a riƙa yi? Istighfari. Na faɗa mutanen Nijar a lokacin da ruwa ya yi karanci a ƙasar Nijar, ana fari. Na ce ga maganin da in kun sha an gama.
Sarakuna da gwamnati a ba da umarni da maluma da limamai a ta yi istighfari a ƙasar. Idan Allah ya fara kwararo muku ruwa, sai kun ce Allah ya isa haka. Har yanzu an sa ruwa, ku ta yi istighfari ku gani ruwa zai zo. Wa yumdidukum bi amwali, Allah zai ƙara muku da dukiya. Tattalin arziki na ƙasa ya karya, a ta istighfari. Tattalin arzikin gidanka ya karya, ka ta istighfari. Kada ta kumfan baki wai kai hannu aka sa maka, jifa aka sa maka, wani malamin tsubu ya mai da kai wawa, ya ce to ai kai ne baka lura ba, makwacin nan naka eh to shi yake biye da kai, to ana biye da kai. Ya za ka bi hanya ba sabon da yake biye da kai ba, baka da hankali. Ba abin da ke biye da kai sai bakin halinka. Ita istighfari kaga arziki zai zo ko ba zai zo ba. Wa bani da Allah zai ba ku yaya, ƴaƴan Allah zai ba ku yaya maza. Matuƙar kuna istighfari. Ke rasa haihuwa, sakare ba ta da wayo, wai ta je wajen malamin tsubu boka wai ba ta haihuwa. Wa ga miki boka yana ba ta haihuwa? Wa ga miki? Na taɓa zuwa yau da tafsiri, mun yi wa'azin mata, sai wata ta rubuto tambaya, ta ce ana gafarta malam, yaya ta ce yau ta yi shekaru da dama tana da miji amma haihuwa ya gagara. Sai aka faɗa mata wani malami wai shi yi aiki kamar yankan wuka. Ta ce to da za ta je wajen malami sai ta ce ya raka ta, shekaru da yawa da suka wuce. Wai sai malami ya ce to ƙaramin aiki za a yi ko babban aiki? Ta ce ban gane ƙarami ko babba ba. Ya ce to ɗa ɗaya kike so ko ƴan tagwaye? Wai ɗa ɗaya take so ta haihu ko ƴan tagwaye? Ya ce mene ne? Boka ya ce wai idan ɗa ɗaya to 20,000, in ƴan tagwaye take so ta haihu guda biyu kuma 40,000. To wai shi ne suke tambaya na ya halatta a ba da kuɗi? Na ce baki da hankali. Da ɗa na mutum da ɗan kaza wanne ne fi wahala? Ta ce na mutum ya fi wahala. Ce ki ce fara miki ɗan kaza kina kallo. In yayi miki ɗan tsako to daga nan sai ke da cewa zai yi ɗan mutum. Wa ke ba da haihuwa? Allah ke ba da haihuwa. Da za ka je ka samu boka ka cire gashin kanka guda ɗaya ka miƙa mashi. In ya karɓa ce to me za a da shi, ka ce mai damun shi da ciro. Zai iya maidawa? Zai iya ganewa? Yau ba ya mai da kai wawa ba. Kuna taɗi da boka ba sai a ɗauke wutar lantarki, wai sai fara neman fitila zai kunna da ashana. Ba gane ba. Ka san abin da za a yi wata 3 masu zuwa, amma baka gane saura minti 3 a ɗauke wutar lantarki ba. Ya kamata kamin a ɗauke ne ka kunna fitila. In ce malam lafiya, ka ce ka san mu muna hangen abin da zai zo nan gaba, saura minti 3 a black out, kuma jira ka gani. Idan na duba agogo minti 3 ne ya ke black out. Yanzu na yadda ka san abin da zai faru minti 3 masu zuwa, sai in tunanin wataƙila za ka iya sanin abin da zai faru awa 3 ko kwana 3 ko wata 3, amma abin da zai faru minti 3 ma baka sani ba, dan ka rena ma hankali kamar labarin abin da za a yi wata 3 masu zuwa. Saboda kawai bokaye sun mai da mutane sakarkaru. Wa yaj'al lakum jannatin, Allah zai sanya wa gonakinku albarka. Wa yaj'al lakum anhara, zai sanya wa ƙoramanku albarka matuƙar ku riƙe istighfari. Kai ana je ka suratu Hud, ba mu farkon surar. Wa an astaghfiru rabbakum.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله.
Full stop. Allah ya ce wa an astaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangiji ku, ku ta yi istighfari. In ku yi istighfari mai Allah zai muku? Allah ya ce yumatti'ukum mata'an hasana, Allah zai jiyar da ku jin daɗi mai kyau ila ajalin musamma, har zuwa gwargwadon rayuwa da Allah ya ɗiba muku lokacin da za ku mutu. Za ku yi rayuwa a duniya, rayuwa ta jin daɗi, ba rayuwa ta wahala ba.
Allah mai Najeriya suke buƙata? A samu sauƙi ko? Talaka ya sha jarmiya. Ba wata tarbiyya da za ka sha jar gobe su gifari. Ba wata jam'iyya tarbiyya ta gaba a istighfari take. Idan kana so kai rayuwa mai daɗi, wallahi riƙe istighfari. Wani ya ce malaman da kuna jin daɗi, ya ce istighfar. Me? Istighfar. Riƙe shi dare da rana. Allah ya ce yumatti'ukum, Allah zai ciyar da ku daɗi, in ji Allah, mata'an hasana, jin daɗi mai kyau, in ji Allah, ba sai kun saba wa Allah ba. A cikin halal Allah zai ba ku jin daɗi, a cikin halal za ku ci ku sha, a cikin halal ku sa riga mai kyau, a cikin halal ku shiga mota mai kyau, a cikin halal ku gina gida mai kyau, a cikin halal ku samu amarya 'yar kwas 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 kwas. Kamin a ankara ku yi wuf da ita. Kun san da da yake adana wa malamai hankali, wai su sai an je can lahira, na duniya kan sai shiga uku. To an je lahira bai za a yi? Wai za su shiga aljanna. To kai da kake so ka ji daɗi a duniya, kai dan wuta ne. In an je lahira sai ma me kake so ka? Amma na ku dare da hankali. Ko an wani ba za a ba malami kyakkyawar niyya ba, sai an zo ta yar gurguwa tana tafiya tana sama tana ƙasa, sai a ce Allah sarki, ai ta asibi ta dace da malamai, wannan ta malamai ce, ta malamai ce. Allah ya isa. Ku riƙe istighfari. Yumati'ukum mata'an hasana ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. Kuma Allah zai ba duk wani mai falala falalarsa a cikin ku, ji Allah madaukakin sarki. Allah zai ba ku darajojin ku, zai ba ku matsayin ku, matuƙar kun riƙe istighfari. Da yanzu an fara zuwa ƙurƙus. Alaramomi ma da ta alƙur'ani yanzu su ne membobi a majalisa. Ka san da yake nuna wannan? Nan gaba kiris za ku ji su a Senate. Nan gaba kiris za ku ji su su ne gwamnonin Najeriya. Nan gaba kiris kiris. Allah kamin ku an gara za su yi kufe ku ji su a bila. Kaga shugaban kasa, Allah ana musaffa ya shiga a zauna da shi. In an yi so kansa kuma ya kama a buga. Allah ya ajiye wakari ya ba da harji. In an zo nan ya ce kun, in an zo nan ya ce kumsa. Ana rama tsallaka a can cikin Suratu Hud, kar ka bar sa. Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi.
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Ya ku yan Najeriya, ku saurari maganar Allah. Annabi ne yake faɗa wa al'ummarsa: ya qaumi astaghfiru rabbakum, ya ku mutane na, ku nemi gafarar ubangijinku, thumma tubu ilaihi, sannan ku tuba zuwa gare shi. Idan kuka yi wannan, yursilin sama alaikum midrara, Allah zai sake sama da ruwa akan ku, ruwa mai albarka, a samu masara, a samu gero, a samu dawa, a samu shinkafa, a samu acca, a samu alkama, a samu tattasai, a samu tumatir, a samu dankali Irish, a samu dankali sweet tomato, a samu doya, a samu gwawa, a samu kankana da gwawa, a samu kashu, a samu, a samu, a samu, a samu, a samu. Abinci ya wadata a ƙasa, sai dai ku ɗauki abinci ku kai wani wuri, ba ku ɗauko abinci daga wani wuri ba ku kawo. Albarkar me? Istighfari, istighfari.
Kai kana nan kana ministan gona baka taɓa yin istighfari ba, sakarai. Kana ministan gona ba baka yin istighfari? Kana kwamishinan noma baka yin istighfari? Sirri ke da ku ta istighfari, ku koma zuwa ga Allah. Bayan wannan fa Allah ya ce wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Idan kuna istighfari, Allah zai ƙara muku ƙarfi zuwa ga ƙarfin da kuke da shi. Ƙarfin ku da tattalin arziki, Allah zai ƙara muku ƙarfi akan wannan. Ƙarfin ilimi, Allah zai ƙara muku ƙarfi akan wannan. Ƙarfin siyasa, Allah zai ƙara muku ƙarfi akan wannan. Ƙarfin tsaro, Allah zai ƙara muku ƙarfi akan wanda kuke da shi. Ƙarfin zamantakewa, Allah zai ƙara muku ƙarfi akan wanda kuke da shi. Ƙarfin ma'adinai, Allah zai ƙara muku ƙarfi kan wanda kuke da shi. Ƙarfin ƙere-ƙere, Allah zai ƙara muku ƙarfi akan wanda kuke da shi. Wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Wani abu kan matar sarki, da da ido da ta gani, to amma babu ido ba ta gani ba. Wani rashin sani ya sa karen goro ya kori bazawara. Me goro yake so? Bazawara. Sai karen goro ya kori bazawara. An samu rashin sani ko ba samu rashin sani ba? Ku saurara ku ci. Jiya muna birnin tarayya Abuja, sai wani bawan Allah ya kira waya ce a taya shi da addu'a, ‘ya'yansa guda biyu an sace su. An yi ne? An sace su. An haɗa da shi, na ce to za mu taya ka da addu'a, amma kai kuma daga yanzu kai da mahaifiyar ku ta istighfari, ku ta yi, wallahi Allah zai ba ku mamaki, Allah zai ba su mamaki. Mun ga wannan ba ɗaya ba, ba biyu ba a Najeriya. A sace mutumin, mu ce a ta karatun Qur'ani ana istighfari, a ta karatun Qur'ani ana istighfari, Allah madaukin sarki kuma ya dawo da mutumin. Na san wanda aka ɗauke, aka ce sai an biya miliyan 100. Muna tare da shugaba muka ce kwabo ba za a ba da ba, a ta istighfari, a ta addu'a, a ta karanta Qur'ani. Wallahi sai Allah ya ɗora wa kidnappers ɗin gaba ɗayan su bacci. Suka rinka bacci, suka ce Ashabul Kahfi. Ya tashi ya farka, ya kalle su, ya ga kowa bacci yake, wani na jan rago, wani na jan sa, wani ma rago yake ja. Ya ɗan tashi ya tafi kamar zai je fitsari, ya ga ba wanda ya tafi. Ya dawo ya ga babu. Ya sake komawa, ya ɗan tsuguna kamar fitsari yake, ya ga shiru. Ya ƙara matsawa gaba, kai daga nan zai shiga daji. Wallahi haka Allah ya tsare shi har ya dawo gida. Sai a shiga ga sun bugowa suna an samu shawiyar banza, Allah ya isa. Wai ka ji kiɗa da zai Allah ya isa saboda tsabar rashin mutunci. Zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an samu wani dattijo yana da mata kuma ɗansu ɗaya. A hakan ma da ƙyar ake ci a sha saboda talauci. Sai kidnapper suka sace yaron. Dattijo dama ga matsalar babu, kuma yanzu ga matsalar babu ɗa. Kuma mahaukaci ya sha burkutu. Ashe bata ƙare ba, matsala ta uku tana zuwa. Ita kuma uwar yaron an sace ɗanta, ta daina cin abinci, ta daina komi, banda kuka 24 hours ba abin da take yi. Wannan mutumin kansa ya zafi, sai ta wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana zuwa ce, ya Rasulullah, kaji kaji halin da nake ciki, ga talauci, an ɗauke ɗana, uwar kuma ta yi raki, kuka kawai take yi, sai dai ya zauna ya sa mata ido na sai da za sa kaina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to maza ku koma.
Da kai da uwar, ina umurtar ku da abu guda uku. Ina umurtar ku da abu guda nawa? Guda uku. Abu na farko, kai da uwar ku je ku ta yi istighfari, ku yi ta istighfari, ku yi ta istighfari, ba ji ba gani. Bayan istighfari, sannan ku yawaita yi min salati, ku yi ta yin salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan salatin Annabi, abu na uku, ku ta maimaita la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Ku je ku ta yi. Nan take ko ya koma. Tsohuwa na kuka, ce ke ba lokacin kuka ba, daga assignment daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce mu ta istighfari, mu ta salatin Annabi, mu ta la haula wala quwwata illa billah. Tsohuwa ta murje ido, ta samu wuri ta zauna. Yanzu aka ci gaba da surfa istighfari. Istighfari ake ba dare ba rana, salatin Annabi ake, la haula wala quwwata illa billah ake. Ba su gushe suna yin wannan ba, suka ji ana kwankwasa gida, ana kwankwasa ƙofar gida. Dattijo ya je buɗe ƙofar gida. Kun san me ya gani? Yana budewa sai ga ɗansa nan da aka ɗauke, ga yaron ya dawo da kansa tsaye bakin ƙofar gida. Ba wannan ya bashi mamaki ba, da ya duba bayan yaron, shanu ne da raƙuma da tumakai iya kallonsa. Ya ce, kai yaro, waɗannan dabbobin ina ka samo su? Yaro ya ce, waɗanda suka kidnapping dina dabbobin su ne. Haka suka yi ta yawo da ni a daji, sai su ɗaure ni idan za su yi bacci. To yanzu sun sha giya sun ɗaure ni, sai na ga bacci mai nauyi ya ɗauke su. Sai na dabara na kwance kaina, na ga ba su farka ba, sai na juya na fara gudu. To su dabbobin sun saba da ni, da suka ga na fara gudu su ma sai suka biyo ni a guje. To ni kuma ba zan iya kora su koma ba, shi yasa muka iso gida tare da su. Kai, Annabi ya faɗi gaskiya. Man lazima al-istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli hammin farajan wa min kulli dhiqin makhrajan wa razaqahu min haythu la yahtasib. Sai dattijo ce, to wannan dukiya ba za mu taba ba, duk da muna da buƙata, sai na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dattijo garza ya ce, ya Rasulullah, addu'a ta ci. Me ya faru? Yaro ya dawo, alhamdulillah, uwa kuma tana nan sai dariya. Manzo Allah ce, to alhamdulillah. Ya ce, to amma akwai matsala guda ɗaya. Yaron da zai dawo ya dawo da dabbobi, ya Rasulullah, sai kaga yawan su. Na ce ina ya samo su? Ya ce mun kaji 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 yadda ya samo su. Na ce ba za a taɓa ba sai an tambaye ka. Ya Rasulullah, mene ne hukuncin wayannan dabbobi, domin ka san halin da muke ciki na talauci? Kamin manzon Allah ya magana, sai Allah ya riga manzon Allah, sai ga aya ta sauka. Sai Allah ya ce wa man yattaqillaha.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمره. قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Sai ga aya ta sauka, Allah ya ce wa man yattaqillaha, duk wanda yake dokokin Allah, yayi aiki da umarnin Allah, ya hannu daga abin da Allah ya hana, ya ja'al lahu makhraja, Allah zai sanya masa mafita. Dattijo ya samu mafita ko bai samu ba? Ya samu. Dan ya dawo.
Sai zuwa rabon.
Wa yarzuquhu, sannan Allah zai azurta shi min haythu la yahtasib, ta inda baya tsammani. Dattijo Allah ya azurta shi ta inda baya tsammani ko Allah bai azurta shi ta baya tsammani ba? Wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah, fa huwa hasbuhu, to Allah ya ishe shi. In dai ka dogara ga Allah, sai Allah ya gwada maka shi ne Allah.
Manzon Allah ya ce da tija dukiyar nan duka Allah ya halatta maka, maza ka tafi gida a shafar da su lafiya. Nan take tsoho ya zama multimillionaire.
Allahu Akbar.
Wani aiki sai ya istighfari. Shi yasa za ku ga annabawan Allah ba sa wasa da istighfari, ba sa wasa da shi. Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam
a kowace rana sai ya yi istighfari sama da sau 70. A wata ruwaya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kowace rana sai ya yi istighfari sau 100. Idan annabi da bai saba wa Allah, in ya saba ma an gafarta mashi, ya yi istighfari sau 100, Musa nawa ya kamata ku yi? Lalle akwai aiki a kanmu. Haka ne kada yake istighfari ba. Annabi Adam ya yi istighfari da shi da matarsa Hawwa. Qala rabbana.
قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Annabi Nuhu ya yi istighfari. Qala rabbi inni a'udhu bika an
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
Annabi Dawud ya yi istighfari. Fa zanna Dawud annama fatannahu.
وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
Annabi Musa ya yi istighfari. Qala rabbi inni zalamtu nafsi.
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
Kuma mu ta istighfari, mu ta istighfari, mu ta istighfari, mu ta istighfari. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Allah zai musu saki
إذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Allah zai kara musu da shi.
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misk.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
في ذلك فليتنافس المتنافسون.
Mutanen Bukuru, Allah ya muku albarka. Mutanen Filato, Allah ya muku albarka. Ba tashi aka yi da wa'azi ba, wa'azi yanzu aka fara. Yau ba wa'azi kaɗai za ku ci ba, wa'azi ma har sai kun gashi da idanunku. Wanda bai taɓa taɓa wa'azi ba ma yau zai dan taɓa, ya taɓa ce la shi wa'azi haka take. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.